Ko kuma talakawa, ku ji tsoron Allah, ku daina munanan addu'a ma shugabanni, ku daina munanan addu'a ma shugabanni. Ba burgewa, ba wayewa, ba burgewa, ba wayewa a munanan addu'a ma shugabanni. Idan shugabanni suka lalace, ai kowa zai ji a jikinsa. Jama'a, mun fahimta? Yaya wadda kuɗin iliminka da 'ya'yanka, kiwon lafiyan 'ya'yanka da naka, rayuwarka da komi an danka a hannunsa, kuma ka tsine mishi albarka? Wadda dukiyarka da hakkokinka suna hannunsa, kamar fa wani ne ya ɗauki kyautar naira miliyan 1 ya ba ma wani, ya ce ya kawo maka. Shi wadda aka ba miliyan 1 kan sai ka ce Allah ya sa ya ɓata. Ka yi wa kanka ko baka yi ba? Ka yi. To waɗansu gani suke yi, a'a, kasawa ne, rauni ne a yi addu'a na alkhairi ma shugabanni. Ƙauyanci ne munanan addu'a ma shugabanni. Jama'a, mun fahimta? Mu yi ƙoƙari mu fidda son zuciya a cikin al'ummar, don Allah mu gyara. Kowa ya san abin da yake a ofis ɗinsa, kowa ya san abin da yake a wajen sana'arsa, kowa ya san abin da yake yi a wajen kasuwarsa. Kowace mace ta san me take yi a gidanta, kowane mai gida ya san me yake yi a gidansa, kowane mutum ya san abin da yake yi a rayuwarsa. Mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara. Mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara. In mun gyara, yanayi zai canza. In mun gyara, yanayi zai canza. Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu ikon canza halayen mummuna zuwa nagartattu. Allah ya ba mu ikon tabbatuwa da dawwama akan halayenmu masu kyau.